Za ka iya gaya mana aikin da shi ya ƙirƙiro shi ya ƙaddamar da shi?
Akwai su da yawa mana. Kaga kamar yanzu in zaka je lokacin da kasan muna jihar Zamfara, akwai yanzu akwai wani alfahari da muke da shi, saboda lokacin mulkin Matawalle ne wata albarka ta shigo jihar Zamfara. Shi ya kawo maulidi gaba ɗaya na ƙasa da ƙasa an kai shi nan, sannan kuma ya kawo musabuka ta ƙasa da ƙasa an kai ta nan jihar Zamfara.
Duk project.
Wannan ma albarka ce ga jiha.
Su ma duk project Ne.
Ka gane? Albarka ce ga jiha. So abin da son gane, in zaka je hilin jirgi wanda an kai right now, wallahi jirgin sama yana iya sauka hilin jirgin da an kai. Zan mun je taron maulidi mun gani, amma i da kammala shi ne kawai abu aiwata. Yanzu ka yi imagine in hilin jirgi an ka tabbatar da shi jihar da ya sauka, ka san iyakar turawa da za su kawo kamfuna nan jihar Zamfara. Turawa na su kawo mana kamfuna mu ci gaba a jihar Zamfara, amma babu airport wanda za su sauka don bai iya shigowa mota, jirgi direct ne. Amma yanzu an fara jirgin hanyar jirgin sama, ga yana an kusa gama, an Allah ya sa an gama, ni na san za mu ji daɗi. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Yakub Garba Chindo, amma mafiya an sani na da Yakson Presido. Ina zanne a jihar Zamfara State, na kasuwa a nan cikin Polo Market, Gusau. To ai wannan ma shi ya komi zama sauƙi. Saboda jihar Zamfara ai mu wani ɗan takara ma wanda ya taso yana ɗan tokana ma za mashi. An su sun taso suna wani dauɗa dauɗa dauɗa, mu ban san wani dauɗa ba. Abinda muka sani mai girma Matawalle, an da ka lura shi daudan da yaka campaign local government, duk inda za a je local government yan Gusau su ɗin nan ne aka kwasa a je da su a dawo. Bai da kowa cikin jihar Zamfara gaske yan Gusau. Kuma ko shi ba wani abu ne, yan Gusau ne kamar kara. Kasan yan Gusau mahiya suna da kara nasu nasu ne. To other local government mun je mu campaign ɗinmu na APC, mun ji sun gaya mana cewa to wallahi da sabon gini gwamma yaɓe, saboda sun ce wallahi tallahi Matawalle za su zaɓa ya koma second term, saboda sun gano cewa duk sun kai dama ɗan Gusau ya riƙa mulki, to Gusau bai sa mulki bai sake shiga local government, ya tsaya kenan Gusau Gusau Gusau, wani ɗan local government bai sake an san mulki, saboda sun cewa yanzu ra'ayinsu za su zaɓi ɗan local government Dr. Bello Muhammad Matawalle, in ya gama wani ya, amma in mulki ya shiga Gusau, da ɗan Gusau ya gama wani ɗan Gusau zai jawo, wani ɗan Gusau zai jawo, Gusau za ta riƙa su.
Menene cancantar Matawalle?
A cancantar ta Matawalle, to wallahi tallahi zan gaya ma da kai da kai da dan ba can da zan buɗe ma aiki. Ba a taɓa samun gwamnan jihar Zamfara wanda ka son ci gaban al'umma ba wallahi irin Bello Muhammad Matawalle, saboda shi ba a taɓa samun gwamna wanda ka son jiha ta ci gaba ba. Ya yi ta waya rantsuwa da Allah da Qur'ani bai da sa hannu cikin wannan harkar ta bandits, bai san masu yi kuma bai son ana yi. Sannan in ka lura mutanen da ya ɗauka aiki ba ku ka diba ko gehen ma SA, SSA, DG waɗanda ya ɗauka wani mutum dubu nawa tsana ba su albashi su ɗai.
Sannan aza su kan sana'a ba ya yi a ba su SSA ɗin nan.
Eh, to abin da sana'a, ka san jihar Zamfara ƙaramin state ne, ba mu da kamfanona, ba mu da ma'aikatan ne, ba mu da su. Amma a hankali kamar irin cigaban da ya kawo na airport da ni, in Allah ya sa nan gaba muka samu kamfanona da ni, za a samu aiki. To shi yasa ina zuwa, ina
To wani ba zai yarda da kai ba idan kai wannan bayani, saboda yanzu idan ka ce ayyukan yi, kaga kawai yanzu mu ai 'yan jarida ne.
Na'am.
Me yasa ba za a ɗauki matasa kila a koya musu ko editing na videos ba? Yanzu haka a jihar Zamfara kila ba za ka iya samun editor guda biyar na video ba.
Gaskiya ne.
Kaga idan ka aza mutum ga wannan, ana tunanin cewa ko bayan baka bisa mukami zai ci gaba da ciyar da kai ne, ya ci gaba da dogaro da kanshi.
Gaskiya ne.
Bisa ga albashi da za a ce kila da ya tsaya kuma shikenan abubuwa sun tsaya.
Gaskiya ne. To abin da ke so in gaya maka, jihar Zamfara na gaya maka ba mu da ayyukan yi, sannan kuma ba mu da irin kamfanoni za a yi. Abin da kawai gwamnati ka iya yi, wannan SSA ɗin da hakan ba yana ba da albashi, turo albashi ne sun ansa, akwai sana'un da suke da. Sannan wallahi na rantse da Allah, Allah ya Matawalle albarka, saboda wallahi Matawalle gugurmar da ya ka ɗauka ba kowane gwamnati ya ɗaukar ta ba. Ko da ya anshi gwamna ga jihar ga, wallahi abubuwa sun maiya, ko albashi bai iya yi, saboda ya isko nan bashi, nan rigimar bandit, nan yan adawa, nan yan wanka, an kamai ca. Amma da ke gwamna super gwamna ne, intelligent gwamna ne, Allah ya taimake shi ya daddaɗa wurare. In an buɗe nan yana son a rufe nan, sai a buɗe nan, saboda farkon shiga ne sai da abun yake ba. Amma da Allah ya bashi sa'a ya daddaɗa wurare shekara 4, ko da zai koma wasu kwantenuwa ya riga ya san komi, idan shi ya buɗe, ya riga ya san duk inda matsaloli suka ya daɗe. Yanzu da an koma su kwantenuwa, taimakon jama'a kawai za a yi.
Yanzu waɗanne ayyuka ne za ka iya lissafa mana na Matawalle waɗanda mutane za su kalla su ce lallai ya cancanta?
To wallahi ayyukan ina so za ka ma adalci, in na gaya maka ayyukan zan baka bidiyon kana nuna su don na gai ka dinga don suna da yawa wallahi.
Ai kusan mu da yan Zamfara ne, ina tunanin da abin da ka faɗi za mu sani.
To zan gaya maka su, amma akwai maganin manci guda ban gaya ma, bari ka sani wallahi. Okay, ci gaba.
Magana ayyuka, ka lissafa mana yadda mutane Suka wanda abu wanda mutum zai kalla.
magana ayyuka. To bari in gaya maka.
Kawai misali bari mu ɗauki Gusau. Ko mu ɗauke su da ƙananan hukumomi guda guda. Kowace ƙaramar hukuma za ka gaya mana ka ce ga abu guda wanda ɗan wannan local government ɗin zai kalla ya bugi ƙirji ya ce lallai Matawalle ya cancanta ya koma akan wannan aiki da ya yi.
Kwarai, to alhamdulillahi, Allah ya taimaki Dr. Bello Muhammad Matawalle, Allah ya gwada mana ranar da zamu zo murna ta mun koma second tenure da muna san mun koma. Bari mu fara daga cikin gari Gusau. Gusau, ayyukan da ya ɗauko nan da cikin gari akwai titi zan lissafa ma titi 15 wanda ya cikin garin Gusau kawai. Sannan ya zo ya ƙera gida ne ya yi zanne cikin garin Gusau, wanda in ya gama duk abin da zai gida zai cikin garin Gusau zai kwana ya tashi, ba kamar sauran gwamnoni da ka barin jiha ba. A za mu fara da Gusau Hotel in ka lura nan jiha.
Tituna tituna guda goma
A ayyuka kace zan kawo maka su one by one, titunan zan kawo su daban. Ayyukan muhara daga nan farkon shigowa Gusau Hotel, tun daga Lalan ya ɗauko na express da ya expanded kamar irin other state aka dogon lane yana nan ana yi yanzu haka ba kammala ba. An ka zo ga Gusau Hotel, raka ci an ka rushe ta, ga yana yanzu na aikin ta yanzu right now an gama foundation. Foundation ɗinta shi adda wahala. An yi gina wanda ta yi tsawon falwaya, an zuba kan kura, an mata ciko, an ɗago. To wallahi tallahi To wallahi tallahi Gusau Hotel yanzu ko da raka ana iya da ita, dan foundation adda wahala an gama shi.
Honorable, an ga 'yan kwangilan nan fa sun kwashe kayan su gaba. Amma hawa 10 wani abu aka ce za a ɗora ta, kaga ana yin ta da raka.
In za ka diba building ɗin hawa takwas ne kuma za a yi shi. Abin da sa kuma duk kowace gwamnati ta kwaro aiki, in lokacin siyasa ta zo dole ta tsaya saboda abubuwa za su mata yawa. Yanzu ka je cikin Gusau Hotel ka shiga, ai an ruhe, ka shiga ka gani, wallahi ko da raka ana iya da ita saboda an yi foundation shi adda wahala.
Gaskiya honorable, wani zai ce maka ko shi Matawalle ba zai alfahari da Gusau Hotel ba akan halin da take ciki.
Ranka yaɗi, baka shiga bane ka ga, inda ka shiga kaga aikin ne da za ka yadda.
Yanzu haka babu katafila ko ɗaya a cikin wurin nan ko wani abu na aiki da ake cikin wurin.
Na gaya maka Dole ne in lokacin siyasa ta zo aiki ya tsaye da shi. Ai yanzu Matawalle ya ga ya ce yanzu ku yi hankuri, duk ayyukan da na ɗauko zan tsaye da su.
To yanzu za ka iya gaya mana wani aiki ƙwara guda wanda shi Matawalle ya ƙirƙiro, ya assasa, ya ƙaddama a garin Gusau?
Yanzu lokaci ne na taimakon jama'a. Ba ma guda ba, suna da yawa.
Ba mu ɗaya mu ji.
Ya maka cewa ayyukan da gwamna ya Matawalle, ni ban ma san irin gwamnan da ya kawo a ci gaba irin jihar Zamfara ba a wannan lokaci. Suna da yawa.
Honorable, a garin Gusau za ka iya gaya mana aikin da shi ya ƙirƙiro shi ya ƙaddamar da shi?
Na'am. Akwai su da yawa mana. Kaga kamar yanzu in zaka je lokacin da kasan muna jihar Zamfara, akwai yanzu akwai wani alfahari da muke da shi saboda lokacin mulkin Matawalle ne wata albarka ta shigo jihar Zamfara. Shi ya kawo maulidi gaba ɗaya na ƙasa da ƙasa an kai shi nan, sannan kuma ya kawo musabuka ta ƙasa da ƙasa an kai ta nan jihar Zamfara.
Duk projects.
Wannan ma albarka ce ga jiha.
Su ma duk projects ne.
Ka gane? Albarka ce ga jiha. So abin da son gane, in zaka je hilin jirgi wanda an kai right now, wallahi jirgin sama yana iya sauka hilin jirgin da an kai. Zan mun je taron maulidi mun gani. Amma i da kammala shi ne kawai abu aiwata. Yanzu ka yi imagine in hilin jirgi an ka tabbatar da shi jihar da ya sauka, ka san iyakar turawa da za su kawo kamfuna nan jihar Zamfara. Turawa na so su kawo mana kamfuna mu ci gaba a jihar Zamfara, amma babu airport wanda za su sauka don bai iya shigowa mota, jirgi direct ne. Amma yanzu an fara jirgin hanyar jirgin sama, ga yana an kusa gama, an Allah ya sa an gama, ni na san za mu ji daɗi jihar Zamfara. Na ɗaya kenan. Sannan kamar misali titunan da ya yi cikin jihar Zamfara, cikin jihar Gusau, bari mu fara da Gusau, akwai tituna nan CIS, akwai nan tituna nan tankin ruwa, akwai nan an kai nan irin hirar kwaɗi, akwai nan an kai can bayan NTA, akwai tituna da yawa wanda zan iya kawo maka su ma, na bi su na gani, kuma aiki mai kyau, Dunlop an kai, ba irin normal titi ba, Dunlop an kai. Fahimta?
Yanzu honorable, kana ganin cewa jam'iyyar ku ta APC za ta iya karawa da jam'iyyar PDP, la'akari da cewa yanzu PDP duka inda suka shiga suna samun karbuwa ga talakawa?
A jihar Zamfara? Kana magana jihar Zamfara ne ko Najeriya gaba ɗaya?
Zamfara.
A Zamfara wallahi tallahi insha Allah Zamfara mu APC mu da nasara. Saboda in za ka lura duk wani tsohon gwamna da ya hau jihar Zamfara da mataimakin shi da yaran shi duk suna tare da mai girma gwamna. Saboda haka in su wayance yan gehe yan dauda dauda ɗin nan, dauda ne kawai sai mai buhu gumi. Duk da kadiba mai Janar Ali Gusau babba ne cikin jihar ga, in za ka lura duk wani taro da za a yi baya ruwan shi da dauda, ya ƙyale shi can da shi baya da mutane, baya da kowa. Amma mun ka lura muna da mutane ƙauye da birni, local government, muna da SA da muna da SSA, muna da DGs, muna da ciyamoma da kansilola ƙauye, su ko ba su da kowa.
Akwai masu cewa duk inda za ku je campaign sai kun kwashi mutane kun tafi da su domin ku cika, kuma shi ɗan takarar jam'iyyar PDP Daga shi sai mutanen da suke taimaka masa wurin aiki kaɗai yake zuwa, duka mutanen da yake tarawa can yake iske su. Me zaka ce kan wannan?
Ai in har ba a son mutum, in ba ni son kasuwa ko kusan tabanci, inda an ce ba a son Bello Matawalle, to wallahi ba abin shi da inda zai je. Amma ku ɗan jarida kuna zuwa kamfen ɗinmu, duk local government da za mu je gaba ɗaya za ku ga da aka tarire mu. Duk gidajen ƙauyuka na za ga sun ɗau hoton gwamna da fastocin sun hito bakin titi suna mai mubaya'a. Ku kun gani da irin ku. Saboda haka wannan labari a ce an ɗauki mutane, gwamnati ce, gwamnati faɗi gare ta, gwamnati mutane gare ta, kowa na cikin ta. In za a taya, wallahi ƙungiya ƙungiya ka sa kuɗin su masu ɗauko hayan motoci a ciccika, amma mai daraja gwamna kara a je a maimai da buki don ya taimake su, su maimai da buki ranar kamfen, su je ƙauye kowa ya kai a ga mun duk za mu aje sana'o'an mu da komi mu je kamfen, saboda ya muna dole mu mai.
To ashe ku ne kuke zuwa sai ku cika taro a wata local government idan aka tashi?
Mu ne mana, mu ni ban da mukami komai da kace mu honorable ba SA ban dan kasuwa ne, amma ire-iren mu mutane yan kasuwa talakawa.
Ai aka ce honorable ana nufin kamilin.
Eh, in kace honorable wani zai aza ko ina da wani rank ne, amma wani SA ko MB ba abin da an Ka fahimta?
Yanzu duk yasan da aka bada Zamfara Kawo kanka ba.
Ban da wani SA, ban da wani appointment da gwamnati, amma wallahi har gobe ita na kai, saboda ni na ga cewa Bello Matawalle ya ɗauko ci gaba cikin jihar Zamfara wallahi. Saboda haka ban iya barin shi, kuma talakawa ba su iya barin shi, shi suka yi. Kuma tun ba a gane komai sai ranar zaɓen shugaban ƙasa ya zo. In mai girma Ahmed Tinubu ya ci, tun zaɓen shi zai fara ci, za ku gane cewa eh lalle APC ga za su iya. Tun nan za mu fara gane, za ku gane cewa lalle PDP ita an ka ba wuta ba APC ba.
To daga ƙarshe, honorable, wani kira za ka yi ga matasa da cewa a yi zaɓe cikin lumana, kuma duk wanda ya samu nasara a ɗunguma a goya mishi baya domin ciyar da jihar Zamfara gaba?
Gaskiya ne. To ai insha Allah nasara tana tare ga Dr. Bello Muhammad Matawalle. Saboda mu mun gani mun je campaign da mutane aka cewa menene menene, mun je campaign mun gaida ƙauyawa aka samu sosai, kuma ana tarban mu hankali kwanci. Kuma za ka lura mu campaign din mu ba mu hita da makami, muna hita da tsintsiya ne saboda share datti. Saboda haka insha Allah ina roƙo ga talakawan jihar Zamfara da manya masu kuɗi da 'yan kasuwa da 'yan siyasa, zaɓen da za a yi tun ga na shugaban ƙasa, don Allah gada a yi rikici. Abin da kawai muka so mu yanzu ƙuri'a ta raba mu. Eh, a bari an zo wajen zaɓe ƙuri'a ta raba mu, amma wai a yi rikici garin wa a tada ni a kashe wanga bai dace ba. Zaɓe ne, siyasa ce, wucewa za ta yi. Kuma Zamfara ce gida guda ne, wannan dan uwan wannan ne, wannan dan uwan wannan ne. Saboda haka muna so a yi zaɓe cikin lumana, cikin.